Gwamna Dauda Lawal, wanda sakataren gwamnatin jiha Abubakar Muhammad Nakwada ya wakilta, ya bayyana gamsuwarsa da gudunmawar da hukumar kula da masu wa ƙasa hidima ke bayarwa wajen bunƙasa ƙasa. Sai ya kalubalanci matasan da su yi amfani da ƙwarewarsu wajen kirkirowa da abubuwa daban-daban waɗanda za su kawo ci gaba mai ma'ana a Zamfara. Ya kuma yi kira gare su da su yi amfani da baiwar da Allah ya yi wa jihar nan wajen kawo canji a wuraren da za su gudanar da hidimar ƙasarsu. A yayin da yake ba su tabbacin samar musu da kyakkyawan yanayin tsaro da na jin daɗi da walwalarsu, Gwamna Dauda ya ce gwamnatin sana nan tana duba yiwuwar bitar kuɗin allowance allowance da ake ba su a jihar nan da manufar ƙara yawansu. Abin da ya ce zai ba su ƙwarin gwiwa wajen ba da tasu gudunmawa domin bunƙasa jihar Zamfara. Kodinatan hukumar kula da masu wa ƙasa hidima ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Abdulsalam Alhassan Adamu, ya yi kira ga matasan da su yi amfani da sana'o'in hannu daban-daban da aka koya musu wajen kafa sana'o'in da za su taimaka musu su zamo masu dogaro da kawunansu ko bayan sun kammala aikin hidimar ƙasa. A yayin da yake yabawa da goyon baya da gwamnatin jiha da sauran masu ruwa da tsaki ke ba hukumar tasa, ya kuma yi fatar za a ƙara.
Akwai katangan camp din ya rushe, kuma akwai wasu gyare-gyare da ake buƙata. Shine muna buƙata gwamna ya je gyara so that mu za mu koma can maimako nan da muke yanzu. Kuma mun roke shi, akwai bukatan gyara da yawa a cikin nan temporary orientation camp.
Wasu daga cikin matasan dai sun bayyana gamsuwarsu da hidimar da aka ta yi musu a jihar nan, suka ce ya canza tunaninsu akan jihar Zamfara.
A gaskiya kafin na zo wannan gari ta jihar Zamfara, na sha jin maganganu da dama wanda rashin zaman lafiya dai da sauransu, wanda da yawa ma na tunanin kamar ko za a iya samun matsala a hanyar zuwa. To amma dai da muka tarar da ita, alhamdulillahi, akwai dan afuwa tunda zuwa mu ji wani labari na wani abu da ya faru na rashin zaman lafiya ko na abu.
Tuni dai aka tura kowane matashi zuwa wurin da zai gudanar da hidimar ƙasarsa. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,